Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin ci gaban labari mai taken Jini Ɗaya, wallafar Aisha MB. Tausayin Miss Laila ne ya kama Nadiya. Ta yi saurin ɗaga Miss Laila tsaye sannan ta ce, "Na fahimce ki kuma na tausaya miki matuƙa, amma matsalar ba daga nan take ba. Matsalar ita ce, yanzu ko da na barki, ta ina za ki fita bayan ko ina a asibitin nan karaɗe yake da jami'ai tare da CCTV camera? Ya kamata ki ƙara nazari a kai, saboda kin san yin hakan babban hatsari ne. Dole sai mutum ya shirya, don kuwa a ƙofar gate ma akwai jami'ai da 'yan jarida. Jira kawai suke yi ki fito su fara karɓar bayanai. Sannan kuma jariran ta yaya za ki iya fita da su?" Kallon Nurse Nadiya Miss Laila ta yi sannan ta ce, "Guda ɗaya zan ɗauka na bar ɗaya." "What?" Nurse Nadiya ta farta cike da mamaki ta ce, "Saboda me za ki ɗauki ɗaya ki bar ɗaya bayan kuma duka yaranki ne? Sannan ma na ji an ce kin haifi guda a cikin magarƙama, ga kuma biyu a nan. Idan kika tafi da guda ɗaya, sauran biyun ya za ki yi da su? Kuma saboda me za ki aikata haka?" Haka dai Nurse Nadiya ta shiga jera mata tambayoyi. Murmushi kawai Nurse Laila ta yi tare nufar inda jariran suke. Tana mai shafa fuskar su ta ce, "Ina so ne ga baki ɗayansu su taso a gurare daban-daban a cikin wannan duniyar. Ba wai zan raba su bane saboda wani ƙuduri nawa. Zan yi haka ne kawai saboda tseratar da rayukansu, sannan kuma su san muhimmancin da rayuwa take da shi. Ina da dukiya wanda yawanta ba zai misaltu ba, kuma wannan dukiyar tun kafin na haife su na mallaka musu. Kuma akan wannan properties ɗin maƙiya za su iya kashe ko nawa ne domin yara na su sanya hannu akan wannan kadarori. Daga baya kuma idan buƙatar su ta biya sai su kashe yaran. Ni kuma ba zan bar hakan ta faru ba gaskiya. Shi yasa zan raba su su rayu a gurare daban-daban yayin da kowaccensu za ta kasance da uwa daban. Daga baya idan sun girma sai su binciki tarihinsu, za su sa a dawo da shari'ar da aka yi bisa ƙarya sannan a bayyana gaskiya ta hanyar bayar da gamsassun bayanai." Nan nauyin ajiyar zuciya Nurse Nadiya ta sauke sannan ta ce, "Shikenan, baki da wata matsala. Na miki alƙawari idan kika ɗauki ɗaya zan riƙe ɗaya ko kuma na bawa dukkan wanda ya zo yana neman haihuwa. Idan kuma ban samu ba zan damƙa ta a gidan marayu. Sannan kuma na miki alƙawari ba zan taɓa cin amanar ki ko na yaudare ki ba. Amma kuma gaskiya ina da wata tambaya. Shin ta yaya yaran nan gabaki ɗaya za su haɗu bayan kuma duk a gurare daban-daban za su taso? Sannan kuma ta yaya za su san ko su ɗin su wane ne bayan kuma babu wata hujja da za a fahimtar da su cewa iyayen da suke tare da ba iyayensu ba ne na asali? Sannan kuma wane ne zai ba su properties ɗin nasu?" Murmushi Miss Laila ta yi sannan ta ce, "Wannan ba abin damuwa ba ne, gaba ɗaya bayanai da hujjoji suna tare da Hajiya Binta a kurkuku. Ban faɗa mata komai ba saboda gudun cin amana, amma na san ba za ta ci amana ta ba, kamar yadda nake saka ran cewa ke ma ba za ki ci amana ta ba. Sannan kuma haɗuwa da sanin asalinsu za su fahimta domin Hajiya Binta za ta sanar da su komai." Kallonta Nurse Nadiya ta yi ta ce, "Wace ce kuma Hajiya Binta?" "Hajiya Binta ita ce na zauna da ita a kurkuku, kuma komai yana wajenta, hatta ta ukunsu tana wajenta." "Shikenan, to na fahimta. Yanzu dai abin da za mu yi domin fita daga cikin wannan gurin shine dole na baki kayan nurses ki saka saboda kada a gane ki, sannan na baki face mask. Ita kuma jaririyar da zaki ɗauka ki saka ta a cikin trolley na ƙasa, amma dole sai na bata maganin bacci gudun ta yi kuka a gane. Bayan kin fita ni kuma zan yi ihu na ce kin buga min abu kuma kin gudu." "Kwarai, hakan yayi. Shikenan, sai mu fara shiri ko?" Nan da nan suka shirya kamar yadda suka tsara. Yayin da Miss Laila ta saka kayan nurses ɗin wanda suka kwanta suka karɓi jikinta. Sannan kuma ta ba wa nurse ɗin kayan patient ta saka a toilet. Sai da suka gama shiryawa tsaf, sannan Miss Laila ta saka face mask tare nufar inda jariran suke, wanda gaba ɗaya sun lula duniyar bacci saboda wanka da gasa musu cibi da nurse ta yi tare da maganin bacci. Kallon su ta yi hawaye na sauka bisa kuncinta ta ce, "Ku yi haƙuri ku yafe min, ban so hakan ta kasance ba, ba da niyyar raba ku, amma dole ce ta saka zan raba ku. Ƙaddarar mu ce a haka, kuma wannan jarrabawar da za ku shiga, insha Allah sai kun tsallake ta." Ta faɗa tare ɗaukar ɗaya daga cikin jariran mai green eyes, sannan ta yi rolling ɗinta a cikin towel, daga bisani kuma ta saka ta a ƙasan trolley wanda samansa ke rufe da kayan magunguna a kai. Mai da kallonta ta yi kan Nurse Nadiya, sannan ta nufe ta tare da rungume ta tace, "Insha Allah ba zan taɓa manta irin wannan abin alkhairin da kika aikata a gare ni ba. Na gode sosai, Nurse." Tausayinta da kuma yaran ne ya ƙara shiga zuciyar Nurse Nadiya, ta ce, "Kada ki damu da wannan ɗan ƙaramin taimakon. Idan da ina da halin yin fiye da haka ma zan yi miki. Kuma kar ki ƙara ce min nurse, sunana Nadiya, ki ɗauke ni tamkar ‘yar uwa kamar yadda kika ɗauki Hajiya Binta. Don haka yanzu ki hanzarta ki fita kafin wani ya zo ya ganki." Ta faɗa tare da cire ID card ɗinta sannan ta saka wa Miss Laila a wuya. "Kin ga yadda kika yi kyau kuwa a cikin uniform ɗin nan?
Yace kika san nurse ɗin gaskiya wallahi. Babu wanda zai gane ki, kin yi ɓadda kama sosai. Murmushi wanda bata yi tsammani ba shine ya subuce wa Miss Laila, sannan ta ce, "Na gode ƙwarai Nadiya, Allah Ubangiji ya baki damar sauke nauyin da kika ɗauka. Amin." Nadiya ta furta. Miss Laila na kaiwa nan ta riƙe trolley ɗin, sannan ta fara ja har ta isa bakin ƙofa. Tsayawa ta yi ta mai da kallonta kan jaririyar da ke kan gado, sannan ta ce, "Nadiya, duk wanda ya adopting ɗin ‘yata, ki ce masa ya kula min da ita sosai, saboda ba dan bana son ta na ajiye ba." Tana kaiwa nan ta murɗa handle ɗin ƙofar tare da ƙoƙarin fita daga cikin ɗakin. "Dakata," ta ji Nurse Nadiya ta farta. Tsayawa ta yi cak ba tare ta motsa ko da ɗan yatsanta ba. Takawa Nurse Nadiya ta fara yi tana nufar inda Miss Laila take. Nan take gaban Miss Laila ya shiga faɗuwa. Sai da ta zo kusa da ita sannan ta miƙa hannunta tare da riƙe na Miss Laila ta saka mata kuɗaɗe. Nan take Miss Laila ta sauke nan nauyar ajiyar zuciya. Murmushi Nurse Nadiya ta yi ta ce, "Na baki tsoro ko? Ga kuɗi nan babu yawa. Na san zaki buƙaci kuɗin hawa mota da kuma kuɗin da zaki ɗan ci wani abu idan kina jin yunwa. Sannan kuma namba na yana jikin ID card ɗina. Idan kina da buƙatar wani taimako ki kira ni, kin ji?" Nan take Miss Laila ta ji ina ma a ce dukiyoyinta na kusa, da ta mallaka wa Miss Laila ɗaya daga ciki. Share hawayenta da ke zarya akan kuncinta ta yi sannan ta ce, "Na gode ƙwarai Nadiya, haƙiƙa ke ɗin mace ce ta ƙwarai, kuma insha Allah sai na saka miki da alkhairi." Girgiza kai Nurse Nadiya ta yi ta ce, "Ni ban yi miki hakan domin ki saka min ba, na yi ne kawai domin Allah. Don haka ki yi maza ki hanzarta fita, kada su shigo su tarar da mu." Shikenan, daga bisani Miss Laila ta fice daga cikin ɗakin. Kallonta jami'an suka yi yayin da suka ga kamar yanayin nurse ɗin da ta shiga da kuma wacce ta fito ya bambanta, domin tafiyar take yi tamkar mara lafiya. Fargaba da tsoro ne cinkushe guri ɗaya a cikin zuciyar Miss Laila. Tafiya ta ci gaba da yi a karkace da trolley yayin da hannayenta da ƙafafuwanta ke karkarwa saboda tsoro. Gashi mararta bai daina yi mata ciwo ba, duk da cewar ta sha maganin rage raɗaɗi. Sai ta je har gaban gate za ta fita ta ga an dakatar da ita. Tsayawa ta yi tana mai kallon masu gadi, daga gefe kuma 'yan sanda ne da sojoji, sai 'yan jarida zagaye da wajen. Ɗaya daga cikin 'yan sandan ne ya kalle ta ya ce, "Nurse, ina kuma za ki je da trolley bayan kuma ba a fita da shi?" Wani irin zufa ne ya fara keto mata daga kowanne sashe na jikinta. Cikin ƙasa da murya ta ce, "Eh, dama zan zubar da magunguna ne a shara, zan dawo da trolley ɗin." Ƙare mata kallo police ɗin ya yi sannan ya ce, "Shara kuma? Bayan dustbin ɗin asibiti, ina kuma za ki je da wannan? Kuma ya na ga kina magana kamar wata mara gaskiya? Anya ke ɗin ma nurse ce kuwa?" Gaban Miss Laila ne ya faɗi, cike da tsoro ta kalle shi ta ce, "Ni nurse ce, kuma doctor ne ya umarce ni akan na zubar da waɗannan dattin a waje, saboda wari yana affecting ɗin patient ɗinmu na asibiti, kuma yana iya tada musu da rashin lafiyarsu." Jinjina kai police ɗin ya yi, sannan ya saka a ɗauko masa portable scanner domin a yi scanning ɗin trolley ɗin da ke hannunta. Ganin haka ya sa gaban Miss Laila ya tsananta faɗuwa. Karɓar scanner ɗin police ɗin wajen ya yi, ɗaya daga cikin jami'an ya fara scanning trolley ɗin. Rintse idanuwanta Miss Laila ta yi tare da karanto duk wata addu'a da ta zo bakinta. Sai da ya zo dab da inda jaririyar take, sannan ya ɗauke scanner ɗin tare da bata damar fita. Hamdala Miss Laila ta yi sannan ta fara jan trolley ɗin har ta je dab da bakin ƙofa. Daga sama ta ji muryar police ɗin ya ce, "Dakata." Cak Miss Laila ta tsaya tare da jiran furucin da zai ƙara fitowa daga bakinsa. Zuwa police ɗin ya yi dab da ita sannan ya ce, "Ina so kafin ki fita, ki cire face mask ɗin da ke fuskar ki na ganki." Take zuciyar Miss Laila ta buga da mugun ƙarfi. Cikin zuciyarta kuwa ta ce, "Na shiga uku. Yanzu na san shi kenan asiri na zai tono. Ya zama dole na ƙara yi masa wata ƙaryar kafin fita daga wajen nan." Juyawa ta yi tana mai fuskantar sa sannan ta ce, "Ka yi haƙuri, ni ɗin matar aure ce. Mijina ne ya bani umarnin yin hakan, kuma ya ce kada na kuskura na buɗe fuskata saboda baya son a ga fuskata. Kuma kaga dole ne na bi umarninsa saboda igiya uku ce a kaina, ba zan so na rasa su ba. Kuma aljannata tana ƙarƙashin ƙafar mijina ne, dole ne na yi masa biyayya. Ko kai ma na san ba za ka so matarka ta bijire maka ba," ta faɗa tana mai kau da kanta gefe. "Shikenan, na fahimce ki. Tabbas ke ɗin mata ce ta gari da har kika iya jure zafin rufe fuskarki saboda kiwa mijinki biyayya. To tabbas babu makawa ke ɗin matar ƙwarai ce. Babu komai, za ki iya tafiya." Godiya Miss Laila ta yi masa, daga bisani ta fice daga cikin asibitin. Bayan ficewar Miss Laila daga cikin room 8, Nurse Nadia ta ɗauki ɗaya jaririyar sannan ta ɓoye ta a ƙarƙashin gado. Mai da kallonta kan CCTV kamara ɗin da ke cikin ɗakin ta yi, sannan ta ɗauki ƙarfe tare da fasa kamarar. Yayin da ta samu kanta, ta dinga bugawa a jikin gini har sai da ta ga ya fara jini. Nan take ta faɗa a ƙasa ta ƙwallawar razananniyar ƙara. Nan take wata 'yar sanda da kuma warders Suka nufo hanyar ɗakin, yayin da likitoci su ma suka nufi wajen. Buɗe ƙofar suka yi yayin da suka tarar da Nurse Nadiya a kwance rai a hannun Allah. Ɗaya daga cikin jami'an ne ya isa gare ta tare tambayar menene ya faru. Cikin ciwo ta ce, "Ta gudu, mai laifin ta gudu, ita ce ta je min wannan raunin saboda kar na tura mata asiri." "What?" Ɗaya daga cikin jami'an ya faɗa yayin da ya ɗauki field telephone na 'yan sanda ya sanar da sauran jami'ai. Nan take labari ya karaɗe cikin asibitin cewar ai Miss Laila ta gudu. Take 'yan sanda da warders suka shiga zagaye cikin asibitin suna neman Miss Laila. Police ɗin da ya bar Miss Laila ta fita ne ya yi nazari yayin da ya ga cewar tabbas shi ɗin babban maloho ne da har bai iya gane cewar ita ce ta fita ba. Nan take suka fita tare da fito da police dog da makamai na tsaro. Nan take 'yan jarida suka fara ɗaukar rahoto na labarin cewar ai Miss Laila ta gudu daga asibiti. Fita jami'ai suka yi daga cikin asibitin, sannan suka saki karnukansu suka fara bin karnin jinin da ke jikin Laila. "Sir, Miss Laila Abdullahi fa ta gudu daga asibiti, amma yanzu mun bazama neman ta." "Kamar ya ta gudu? Ina kuke da har ta samu damar fita daga cikin wannan asibitin? Wannan wani irin shashanci ne?" cewar DPO. "Ka yi haƙuri sir, ɓadda kama ta yi, hakan ya sa ba mu gane ta ba. Amma yanzu za mu je mu binciki CCTV kamara domin ganin komai." "Shikenan, babu damuwa. Amma yanzu me za mu ce wa mutanen gari da kotu kenan? Wai ma waye ce muku ku fito da ita daga magarƙama? Yanzu dai shikenan, best solution shine ku je gidan rediyo da gidajen jarida, kuma a buga hotunanta a newspapers. Duk wanda ya ganta yana da kyauta mai tsoka. Ku sanar da masu motoci da adaidaita sahu cewar yau babu aiki, kada wanda ya fito, hatta masu motar tasha kar su fito domin ba na so ta fita daga cikin garin nan, kana ji na ko?" "Shikenan sir, yanda kace haka za a yi." Yana kaiwa nan ya kashe wayar yayin da suka nufi cikin inda CCTV kamara yake. Miƙar Nurse Nadiya ɗaya daga cikin 'yan sandan ta yi yayin da doctor ya saka mata bandeji tare da bata maganin rage zafi ta sha. "Wai menene ya faru?" Ɗaya daga cikin warders ɗin ta tambayi Nurse Nadiya. Share hawayenta Nadiya ta yi ta ce, "Na shigo zan bata magani, sai ta ce min na taimaka mata na fitar da ita, ni kuma na ki amince mata, har na yi ikirarin cewar zan tona mata asiri. Kawai sai ji na yi ta buga min ƙarfe a kaina, sannan kuma ta cire min kayan nurses ta saka. Bayan ta buga min ƙarfen ban sake sanin inda kaina yake ba sai yanzu." Ajiyar zuciya police ɗin suka sauke sannan suka ce, "Amma shin ina yaran da ta haifa?" Nan take zufa ta fara keto wa Nurse Nadiya ta kowane ɓangare na sashinta. Cikin dakewa ta ce, "Iya jaririya ɗaya na gani a wajen nan, ba mamaki ta fita da ɗayar." "Shikenan, kada ki damu, za ki ba mu nambar ki da address ɗinki domin mu ci gaba da investigation akan wannan lamarin, saboda wannan criminal offense ne, ba zai yiwu a rufe ba. Sannan kuma za mu bincika gaba ɗaya CCTV kamarar da ke cikin asibitin nan." Yana kaiwa nan ya yi musu alamun su fita. Ficewa suka yi gaba ɗaya yayin da suka bar iya Nurse Nadiya da doctor a ciki. Gaban Nurse Nadiya ne ya tsananta faɗuwa jin cewar za a je a duba CCTV kamara. Take kukan jaririyar da ke ƙasan gado ya karaɗe ɗakin, gabanta ya faɗi. "Yauwa doctor, ina CCTV kamaran cikin room 8? Na ga kowane ɗaki CCTV kamaran yana aiki, amma banda na room 8. Muna so ne mu ɗauki recording dukkan abin da ya faru a ɗakin," cewar ɗaya daga cikin 'yan sandan. "Ku yi haƙuri, na manta ban faɗa muku ba. CCTV kamaran nan ya daɗe da daina yin aiki. Kuma mun kira mai fixing ɗin shi ya ce zai zo ya gyara," cewar likita. Miƙewa ɗan sandan ya yi a fusace sannan ya ce, "Wannan wani irin shashanci ne, ya za a yi a ce CCTV kamara na room 8 baya yi, bayan kuma duka sauran suna yi? Ka san muhimmancin CCTV kamara kuwa? CCTV ana sanyawa a cikin ɗakunan majinyata da sassan kulawa masu muhimmanci. Wannan na iya taimakawa wajen lura da yanayin marasa lafiya da faɗakar da ma'aikatan kiwon lafiya idan akwai gaggawa. CCTV kuma yana iya taimakawa wajen lura da hulɗar marasa lafiya tare da masu ba da lafiya don saka idanu. Amma shi ne za ku ce wannan room 8 ɗin babu? Shi ma ya kamata a bar CCTV domin babban makashiya ce a ciki, dole a dinga ganin take-takenta. Yanzu da a ce CCTV ɗakin na aikin, ai da binciken sai ya fi mana sauƙi. Rubbish kawai," police ɗin ya faɗa tare da ficewa daga wajen. Ganin hakan ya sa sauran jami'an suka mara masa baya. Haka jami'an suka bazu cikin gari wajen neman Miss Laila Abdullahi, yayin da ɓangare guda kuma jami'ai waɗanda ke tare da police dogs wajen bin ƙarnin jinin Miss Laila sun gaza samo ta. Ba yacce suka iya, dole suka koma police station. Ɓangare guda kuma 'yan sanda sun buga hoton Miss Laila a jarida wanda aka saka wanted a jiki. Sannan suka fara kafawa a titina, yayin da gefe guda kuma suka je gidan rediyo tare da sanar da jama'ar gari. Nan da nan garin ya karaɗe da maganar Miss Laila Abdullahi, babbar 'yar ta'adda mai safarar miyagun ƙwayoyi, wadda ga baki ɗaya garin ya amsa da hakan cewar ta gudu daga asibiti. Ɓangaren Miss Laila Abdullahi kuwa, tunda ta fara tafiya gabanta ke tsananta faɗuwa. Gefe guda kuma jaririyar da ke hannunta sai kuka take yi.
Hawayenta Miss Laila ta share yayin da ta fara waige-waige ko Allah zai sa ta ga mai Napep ya kai ta tasha. Cikin sa'a kuwa ta hango tahowar mai Napep. Ganin hakan ya sa ta yi saurin gyara zaman face mask ɗin da ke jikinta. Sai da ta rufe fuskar ta gaba ɗaya, ba a ganin komai banda idanuwanta. Tare shi ta soma yi, ganinta ya sa mai Napep ɗin ya tsagaita da tafiya. Tsayawa mai Napep ɗin ya yi dab da ita sannan ya ce mata, "Madam, ina za ki je?" "Ina so ka kai ni sabon tasha, zan hau motar Kano." Girgiza kai mai Napep ɗin ya yi sannan ya ce, "Amma na ji jami'ai suna cewa wata criminal ta gudu daga asibiti, kuma an ce kada masu motocin tafiya su yi aiki yau, saboda yau za a rufe kowace hanya ta shige da fice domin kama wannan criminal ɗin. Na faɗi hakan ne ba don ina zargin ki ba, sai dan kawai kada ki je ki ɓata kuɗin motar ki, ki ga yau ba sa aiki. Kuma ba iya su kaɗai ba, har da masu Napep, ni ma na fito ne kawai saboda zan siya abin da zan ci." Ɗan jin Miss Laila ta yi yayin da ta gyara kwanciyar jaririyar da ke hannunta, ta mai da kallonta kan mai Napep ɗin ta ce, "Na ji dukkan abin da ka ce, amma ina so na yi wannan tafiyar ne ba don komai ba, saboda wani abu da ke da muhimmanci a rayuwata. Don Allah ka kai ni, ko nawa ne zan biya ka, muddin za ka kai ni sabon tasha, kuma na yi maka alƙawari babu wanda zai tuhume ka da cewar me yasa ka fito aiki. Ka yi wa Allah, ka yi wa Annabi ka kai ni, kaji?" Ajiyar zuciya mai Napep ɗin ya sauke tare da mai da kallonsa kanta ya ce, "Ni wallahi har kin fara bani tsoro. Kar na je ma ko ke ce wadda 'yan sanda suke nema na zo na shiga uku. Amma babu matsala, zan kai ki kamar yadda kika buƙata, saboda duba da na cewa kina tare da jaririya kuma ke da ita kuna matuƙar buƙatar kulawa. Babu damuwa, ki yi sauri ki shigo cikin motar, kada wani ya gan mu. Zan bi one way ne inda na san 'yan sanda da 'yan Road Safety ba sa wajen." "Shikenan, na gode sosai," Miss Laila ta faɗa hawaye na ƙoƙarin zubowa akan kuncinta, sannan daga bisani ta shiga. Tare Napep ɗin mai sahu ya yi sannan ya fara tafiya. Kamar yadda mai sahun ya faɗa, one way ya bi inda babu jami'ai ko ɗaya a wajen. Tunda suka fara tafiya, ƙarnin jikin Miss Laila ya karaɗe cikin adaidaitar. Tunani mai sahun ya fara yi, ko dai ta shigo da wani abin da ke ƙarni ne bai sani ba. Kawar da kai yayi sannan ya ci gaba da tafiya. Sai da suka yi mintuna 20 a hanya suka ƙarasa tashar. Fakin mai Napep ya yi tare da fara dube-dube. Ya ce, "Dama na faɗa miki babu wanda zai yi aiki a yau, domin 'yan sanda sun sanar kada wanda ya fito aiki. Duba ki gani." Waigawa Miss Laila ta yi, ta ga babu ko ƙuda a wajen. Gaba ɗaya sun rufe motocin da kayan mota. Wajen gabaki ɗaya ya ɗauki shiru. Kuka mai ƙarfi ne ya kuɓuce mata, tamkar za a zari ranta. Wannan wace irin ƙaddararriyar rayuwa ce? Shin me na aikata haka? Ni da nake ƙoƙari wajen farantawa mutane marasa shi har da waɗanda suke da hali ɗin ma, sai kuma yau ni ce na ƙare ina yawo akan titi domin tseratar da kaina. Ya Hayyu ya Qayyum, Allah ka kawo mana agaji. Shiru mai Napep ɗin yayi yayin da ya zuba ido yana kallonta. Bai san dalilinta na yin kuka ba, bai san wace ce ita ba, sai dai ya ji tausayinta ya ratsa shi. Tantama ya soma yi a cikin zuciyarsa. Ko dai ita ce Laila Abdullahi wadda ta gudo daga asibiti? Mai da kallon sa yi kanta ya ce, "Shin na tambaye ki wani abu?" Girgiza kai Miss Laila ta yi alamun eh. Ya juyo gaba ɗaya yana mai fuskantar ta sannan ya ce, "Shin ke ce Miss Laila Abdullahi wadda ta gudu daga asibiti har 'yan sanda suka ce duk wanda ya yi ƙoƙarin gano ta yana da kyauta mai tsoka?" Saurin kau da kanta Laila ta yi ta ce, "Ba ni ba ce, ni ban ma san Miss Laila ba." Ta faɗa bakinta na rawa yayin da ta kasa nutsuwa. Murmushi mai Napep ɗin yayi ya ce, "Alamu ya nuna cewa kina jin tsoro a san wani abu game da ke, dan gashi ma murya ki rawa take yi. Kada ki ji tsoro, ni ɗin mutum ne mai tausayi kuma mai fahimta. A wannan duniyar yana da wuya ka yarda da mutum bai ci amanar ka ba. Shi yasa ma ba zan ga laifinki ba ko da baki gaya min ba, saboda mutane yanzu ba abin yarda ba ne. Don Allah ki yarda da ni 100%, ba zan ci amanar ki ba. Ki faɗa min wace ce ki." Shiru Miss Laila ta yi masa, daga bisani kuma ta cire face mask ɗin da ke fuskarta. Zaro idanuwa waje ya yi sannan ya ce, "Tabbas ke ce Miss Laila Abdullahi. Wannan fuskar taki ta yi kama sak da wacce na gani a cikin jarida." Murmushi Laila ta yi ta ce, "Ƙwarai kuwa ni ce Laila Abdullahi, kuma ni ban aikata wani laifi da ake zargi na ba. Hasali ma ni ɗin mai taimakon wanda aka zalunta ce. Sai kuma yau ya kasance ni ake zalunta yayin da na kasa aiwatar da komai domin na wanke kaina. Tabbas mutane sun raunata rayuwata, gaba ɗaya sun yi amfani da raunina wajen cin galaba a kaina. Sai dai kuma wannan ba ƙarshe ba ne, wannan mafari ne, domin kuwa ba za ka taɓa komawa ga Ubangijinka ba, ba tare da ka girba abin da ka shuka tun a doron duniya ba. ‘Yan uwana, iyayena, ƙawayena da kuma mijina, babu wanda ya taɓa zuwa magarƙama duba lafiyata. Daidai da rana ɗaya, babu wanda ya zo ko ya tambaye ni me na aikata. Kowa dai abin da yake gani ni ɗin makashiya ce, mai safarar yara yin kasuwanci tare da safarar miyagun ƙwayoyi. Kuma wai duk ni ce na aikata waɗannan munanan ayyukan. Wallahi ba zan taɓa yafewa abin da suka aikata a gare ni ba." Ta ƙarashe magana tare da fashewa da kuka matsananci.
Shiru mai Napep ɗin yayi, yana jin tausayinta ya kama shi sosai. Cikin jimami da tunanin rashin kyautata mata ya ce, "Shin idan na faɗa miki wani abu za ki yarda?" "Eh, zan yarda da kai." "To ni ɗin jami'in ɗan sanda ne wanda aka ba wa aiki na yi ɓadda kama kamar yadda kika yi na kama ki." Mai Napep ɗin ya faɗa mata tare da nuna mata ID card ɗinsa. Zaro idanuwa waje Miss Laila ta yi ta ce, "Shikenan, yanzu komai ya ƙare." Mi sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.